Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya mana taimako, Allah ya sa muna yi a sa'a duniya da lahira. To ina ga insha Allah yanzu ba matsala, sai mu ansa tambayoyi. Na ga alama da yau da tambayoyi da yawa. So sir, insha Allah now we are moving to question and answer session, insha Allah. Then finally then we pray, insha Allah. To aran ma, to bismillah, buɗe mana ƙofa.
Wannan tambaya a nan.
To aran ma.
Wannan azkar ɗin da ake yi qabla bayan sallama.
Na'am. Na'am.
Za a yi su ne a asirce ne ko za a ɗaga murya ne?
Gaskiya ne.
Saboda akwai wani hadisi da na ji cewa wata ta ce ana ɗaga murya, amma kuma na ga yanzu kusan yawanci ba a ɗaga murya.
Gaskiya ne. To, a gaskiya a ramma, alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, gaskiya ba ma azkar na sallah ba. Dukkan sauran azkarai gaba ɗaya, ambaton Allah da mutum zai yi, to gaskiyan magana muna ladabtuwa ne da ladabtuwa na Alƙur'ani mai girma. Saboda Allah ne mahaliccinmu muke ambata. To kuma kaga babban ladabin shine Allah ya faɗa mana a ƙarshen suratul A'raf: "Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin." Ka ambaci sunan Ubangijinka, wato kana mai kankan da kai kuma kana mai ɓoye kira ɗin ga Allah maɗaukakin sarki. Ka gani? Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yi wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kaga sai wannan ya nuna ambatan Allah idan mutum ya zo to bai buƙatar ya daga murya. Wata rana sahabbai sun fito tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suna cewa ya Allah, Allahu akbar, suna daga murya. Sai manzon Allah ya ce ya ayyuhan nas irbi'u ala anfusikum, ya ku mutane ku sauwake wa kawunanku, fa innakum la tad'una asam wala ga'iba. Ba wai kuna kiran kurma ba ne ko wanda baya, a'a, ya ce Allah kuke kira kuma duk inda kuka kira shi da ƙaramin murya zai ji. To kaga shine sahabbai suka tambayi Annabi suka ce da shi a qaribun rabbuna fanunadihi am ba'idun fanunajihi, Ubangijinmu a kusa yake da mu mu kwala mushi kira, am qaribun ko a ne a kusa yake da mu mu sassauta kiran mu. Sai Allah ya saukar da aya wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka a gama gaskiyar magana azkar ana son mutum ya yi shi ne a zuciyarsa, amma bakinsa kuma yana motsawa. Kaga kama haka ke. A ya fahimta.
Ni tambayar da nake malam a nan, Iyakacin wanda ake ce Allahumma anta salami wa minka salam, iyakacin su ɗin za ka iya faɗa na kusa da kai ya iyakacin su kaɗai wannan azkar?
Na eh. Yawa, to. Wannan gaskiya mutum ya bayyanar babu laifi.
Shi ne dama nake tambaya.
Gaskiya babu laifi. Amma dai abin da aka fi buƙata, to masha Allah, to ga wata tambaya. Na abin da aka fi buƙata a wannan gaba, misali in har wani na kusa da kai ko wani wanda ya ji, to babu laifi. Amma abin da ake so shine ka yi a zuciyarka, bakinka yana motsawa. Wannan wani abu ne wanda yake an dan saba haka da an idar da sallah, astaghfirullah astaghfirullah. Wani lokacin kuma kaga haka yana da nashi amfanin. Idan wani ya dan daga murya, wani ya abin nan, ta yadda dai ba za ka ɗauke hankalin dan uwanka ba, kaga za ka ga ka tuna mu wanda ma ya manta. Saboda haka irin wannan daga murya a ranma bayi da damuwa. Daga muryar da yake da matsala shine a daga murya ta yadda zai zama duk wani wanda ke ibada a wajen ka dame shi. Yau to wannan kan bai dace ba. Amma dan dai dan daga murya wanda ke kusa da kai ya ji, wannan babu laifi. Allah ta'ala ya taimake mu. So sir is asking about what is the manner that somebody can apply when observing the dua, the adhkar, remembrance of Allah after as-salam. Can somebody raise up his voice, or how is he going to do? Then I now answer by saying, you just make your voice at least silently in a situation whereby the person that sit down beside you, if he had it, no problem. Just to say, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Normal. But for you to raise up your voice, that one no need. Yes, the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, just to hear it yourself. And for somebody that sat down beside you, so no problem if he had it. The door is open, no problem for that one. May Allah make it easy. Say what? Okay. To ina ga akwai wanda ya sake abin da yawa. Bismillah, na'am.
Malam, magana akan sallar Juma'a. Misali idan na zo kuma na samu guda ɗaya saura guda ɗaya, dole zan cika ta su ko dai azahar zan
Na'am, kace?
Akan sallar Juma'a.
Akan sallar Juma'a, na'am.
Idan na zo na samu guda ɗaya.
Na'am, raka'a ɗaya.
Yauwa.
Eh.
To, ɗaya zan cika kawai shikenan ko dai
Eh. Eh, wannan tambaya ce mai kyau. Gaskiyar magana, a bayanan da muka yi, in dai ka samu sallar Juma'a, to ai kaga shikenan. Dama ita sallar Juma'a dai ko cikawa kai ko ramawa kai, duka dai ai raka ɗayan za ka yi, kuma mai Fatiha da sura a bayyane. Saboda ita duk inda ka je ka dawo dama karatunta a bayyane ne. Saboda haka in dai ka samu raka ɗaya, to alhamdulillah, yanzu sai ka tashi sai ka karanto Fatiha da sura kuma duka a bayyane, sai ka zauna kai tahiyya kai sallama, in Allah ya yarda Juma'a ta yi. Allah ya sa mu dace. Sai he is asking about, let's assume he came on Friday, then he made one raka'ah with Imam. So since Friday prayer, the recitation of Friday prayer is open. Then he's asking, how is he going to complete the prayer? I now say that it's very simple. The one raka'ah that he lost with the Imam, the recitation is open. Then the same thing, he's going to bring another, the raka'ah that he lost with the recitation of Fatiha and any surah he know. Then openly, yes, apparently in terms of recitation. Then he now sit down and do Attahiyatu lillah and say Assalamu alaikum. The salat, inshallah, is accepted. Inshallah. Thank you. To sai akwai wani kuma? To na'am. Au to da mutum to shikenan ba damuwa. Na'am.
Taimama ya
Gaskiya ne. Gaskiya mutum zai iya. Matuƙar akwai uzurin da ya sa haka. Uzurin da ke sa taimama uzuri biyu ne. Na ɗaya, idan babu ruwa. Haka ne ko jama'a? Haka ne ko arama falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Ko kuma fuqaha'u suka ce ga ruwan amma ba ka da halin koshin lafiyan amfani da ruwan. To anan kaga sai ka ije ruwan. Kaga ba wai babu ba arama, amma ba koshin lafiya ta yanda idan kai amfani da ruwan zai sama rashin lafiya. Kaga Allah ta'ala ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. To kaga anan babu laifi sai kai taimama kai sallah ta yi. Na'am.
Abu na biyu, mutum kamar za su yi dogon tafiya, za a yi dogon tafiya ne kuma ba za a tsaya ba, mutum zai iya sallah ne.
Na'am. Na'am. Eh.
Ya fi
Na'am. Eh, a'a, to anan idan ɗaya daga cikin lokutan sallan ya shigo, misali yanzu za ku yi dogon tafiya, ƙila 12 ta yi ko 12:30 ko ƙarfe 1, kuma ƙila ba mamaki ba za a tsaya ba sai ƙila ƙarfe 8 na yamma. Kaga kamar irin dogon tafiya ɗin nan ko? To a irin wannan lokacin matafiyi Allah ya baka zaɓi, ko da yake jam'u taqdim ko jam'u ta'khir. Ma'ana zaka iya haɗa azahar da la'asar a lokacin. Kaga ka jawo la'asar kenan ko ka yi ta a lokacin azahar. Wannan ya halatta, babu laifi. Amma malamai suka ce idan kana da gamsuwar kamar kimanin ƙarfe 5 ko 5:30 a rama za a tsaya, to kana iya sai ka bar azahar da la'asar ɗin duka. 4:30 zuwa 5 idan an tsaya, to sai kai azahar ɗinka da la'asar ta yi. Haka nan a magriba da isha, idan yanzu misali kila yanzu ne zaka tashi lokacin magriba, to kana iya sai kai me magribanka da isha'inka, in ka kama tafiya shikenan har asuba. Ka fahimta? Amma idan misali kila motar taku ko jirgin taku ba za ta tsaya ba sai kila kimanin kaman ƙarfe 8:30 ko 9, kana iya ka ce to shikenan magriba da isha'in bari in barta, sai ka yi ta a me a wajajen ƙarfe 8:30 zuwa 9. Kaga ka me ka jinkirta magriba kenan, ka yi shi a lokacin me a lokacin isha'i. Wannan ya halatta, babu laifi insha Allah ta'ala. He asked two questions. Number one, he said that in the absence of water, can somebody perform tayammum? That is dry ablution. I now answer by saying yes. Once there is no water, that is condition number one. And condition number two, let's assume there is water, but somebody don't have the capability of utilizing the water. You cannot be able to use the water because in a situation whereby if you use the water, it will add more illness to your body. Then the Sharia said that leave the water, come and do the dry ablution, then come and pray. This is a kind of what? Simplicity from Sharia, simplicity from Islam, from the Sunnah of our Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Then number two, he asked that he is a traveler. So can he be able to join two prayers? Do you get it, sir? Like Zuhur and Asr or Maghrib and Isha? I answer by saying yes, he can be able to join the two prayers. Once the time that he commenced the traveling, it is the time of one of the prayers, then he can be able to join the two. Or the time that he may expect To land it, let's assume he will land somewhere around maybe 4 to 4:30 or to 5 p.m. Then Alhamdulillah, he can be able to lead Zuhur to that very time, so that it will make it what? Late. So this combining of two prayers, you can make it early and you can also make it late. That is Jam'u Taqdeem or Jam'u Ta'khir. Yes, Jam'u Taqdeem simply means to make it what? Very early. Let's assume for Zuhr and Asr, to do it at the time of Zuhr prayer. That is what? Early. But for late, you can make it in the time of what? Asr. Let's assume your Zuhr and your Asr to do it at the time of what? 5:30, maybe 5, 5:30 or something like that. Then the same thing for Maghrib and Isha. If you do it early, then you can be able to join your Maghrib and Isha'i at a time of Maghrib. But if you make it late, let's assume maybe your jet will be landed somewhere around 8:30 p.m. or to 9. Then you can be able to say that, okay, when it is landed, 8:30 to 9, then I will join my what? Maghrib and Isha'i. There is no problem on this. All this thing is a what? It's a simplicity of Islamic law. Inshallah. To you are the last, inshallah, Malam Bakar. Shukran. You are the last one, sir.
Tambaya na shine liman ya yi kabbara na zama na ƙarshe, sai wani ya zaci a cikin mamu,
Na'am. Na'am. Sai wani ya zance.
ya zaci cewa tashi za a yi, sai tashi ya zauna a zauna.
Na'am.
So da ya realize an zauna sai sake dawo. Wannan tashin da ya yi ɗin in aka sallame, akwai wani sujjada da zai yi ko kuma liman ya
Na'am, to abin tambaya, mamun ne ya tashi ko liman ya tashi?
Mamu ne ya tashi.
Ok, mamu ne ya tashi. A'a, to alhamdulillah, idan ana sallah, sallah ta cika, liman bai yi wani making kuskure ba. To kaga wannan ai babu wani matsala ko? Yauwa, kaga sallah ta zama complete. Amma in a situation whereby mamu sai ya miƙe, sakamakon ya ji wani ya yi kabbara a baya, to alhamdulillah, a nan sai mamu ya dawo sai ya zauna. Shikenan sai ya ci gaba da bin liman. Kaga wani dan wani abu ne ya zo ya dan diverting nashi. To yanzu sai ya dawo ya bi liman. Wannan kuskure da ya yi tunda yana bin liman ne, to insha Allah ta'ala limaminsa ya ɗauke masa. Saboda haka babu wani sujudu sahwi da zai yi, ba zai yi qabliya ba kuma ba zai yi ba'diya ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. So sir, finally, okay, you have a question, you too. Okay, so let me translate this one for you. Sorry, please, I'm very sorry for the time today. His last question he asked, somebody is following the prayer, then the prayer is complete. Then as he heard somebody from the back say Allahu Akbar, then that person think of it is Imam that say Allahu Akbar, he now stand up while the prayer is complete. Then his question is, that person that stood up, how is he going to do after the salat? Is he going to observe any qabli or ba'di? I now answer by saying no. He's not going to do anything. There is no qabli and there is no ba'di. Why? Because he's following the Imam. And if you are following the Imam, any battle that come, any mistake that you come, your Imam what? Your Imam have already covered it. Inshallah. Okay, your last question, sir.
You mentioned that when you are traveling, you can either do earlier or later.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. You can combine the prayer either early or late.
Now, yeah, but now in some situation, when you are traveling, your takeoff and landing is about 14 or 18 hours.
Yes, sir. Yes, sir.
And most of the prayers will find you at airport. Is it permissible to pray while you are sitting in the plane, or you wait until you arrive and pray everything back?
Yes, sir. Alhamdulillah. You see, sir, in this situation, Islamic law is very simple. And the Sunnah of the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam is very clear. Then in this situation now, the scholars say that the prayer that you are to observe in the whole of your day and the whole of your night, since it comprises this type of hours, then you can be able to make them. If you have chance, then you can be able to combine them early. Most especially the set of the prayers that what? That they look alike. For Zuhr and Asr, you can be able to combine them early. And for also Maghrib and Isha, also to combine them early. So in a situation whereby You will be busy traveling for the whole hours. Then alhamdulillah, the scholar say that if you combine all your prayers early, it's normal. If you allow your prayer late, that is jam'u ta'khir, you are now combining them but late, alhamdulillah, it's normal. Then you are the one to look and select one that is best and easy for you. Anyone that you do, inshallah, Allah will accept. All these things complies with the simplicity of Islam. May Allah make it easy for all of us. Kai, to ga wani tambaya nan, dan Allah jama'a, I'm very sorry, ayi hakuri. Karin bayani akan sujada da ruku'i, akwai addu'o'i na daban ne bayan subhana rabbiyal azim da subhana rabbiyal a'la? Eh, kwarai akwai. A gaskiyar magana akwai. Bayan ka faɗi subhana rabbiyal azim a cikin ruku'i, to akwai addu'o'i da ake so ka yi. To waɗannan addu'o'in tasbihi ne ga Allah maɗaukacin sarki. Akwai su a cikin babban sifatin salatin nabi da ainihin muke karanta ƙaramin sa. In kana neman ƙarin bayani ka duba a ciki, sannan ka duba littafin Hisnul Muslim. Hakanan shi ma a wajen sujada, shi ma bayan subhana rabbiyal a'la akwai addu'o'in da ake ƙarawa. Duka suna cikin wannan littafi na Hisnul Muslim. In Allah ya yarda, in ka juwo sauti na, ka zo da littafin Hisnul Muslim, Fortress of a Muslim, insha Allah zan nuna maka addu'o'in gaba ɗaya, kuma zan fassara maka in Allah yadda zaka fahimta. Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mu dace. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. My brothers in Islam, lastly, I just want to draw our attention. Today mark the beginning of year 2022. Allahu Akbar. You see, this is mercy of Allah. It is mercy of Almighty Allah and sympathy for Him with us that makes us alive to witness the beginning of this year. So I am congratulating all of us for this very new year. And we pray Almighty Allah to make this new year that started today as a new dawn in our life. And may God Almighty in His infinite mercy forgive all our sins. Duk zunuban da muka yi a 2021, Allah ka gafarta mana. Wannan shekara Allah Ta'ala ka sanya mun aza harsashinsa cikin rahama da albarka, Allah kuma ka yassare mana. Sannan ka tuna cewa kuma azumin Ramadana na gabanka nan da wata 3 insha Allah Ta'ala. Allah ya sa mu dace. So I want us to remember fasting of the month of Ramadan, it is just in the next 3 months. So may Allah make it easy. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار. Ya Allah, muna roƙonka dukkan wato ‘yan uwa da ke cikin damuwa da kunci, Allah ka yaye musu. Masu mara lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Ya Allah, waɗanda wato ainihin suke da bukatu na alkhairi cikin ‘yan uwanmu ma'aikata da ‘yan uwanmu ‘yan kasuwa, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka biya musu bukatunsu. ‘Yan uwa, muna addu'a, limaminmu na wannan masallaci ya yi tafiya, Allah ka dawo da shi lafiya. Allah ka tsare masa hanya. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sanya wannan tafiya nasa ya zanto mai albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka sa ya zanto ya isa lafiya kuma ya dawo lafiya. Haihuwan da aka masa, Allah ya raya masa, Allah ya ƙara masa buɗi, ya ƙara masa rahama. Mu kuma Allah Ta'ala ya sa muna yi a sa'a duniya da lahira. Allah, muna roƙonka masu ɗaukar nauyin wannan karatu, Allah ka ƙara musu buɗi, Allah ka ƙara musu haske, Allah ka ɗaukaka su duniya da lahira. ‘Yan uwa, ba za mu manta ba da mai mana recording. Mutane da yawa sun kira ni sun ce sun fara ganin karatu an fara ɗaurawa a YouTube. ‘Yan uwa, muna musu addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya azurta shi da lafiyayyen amarya, doguwa mai dogon hanci, fara kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Ai na san abokin nawa zero ne ko? Yawwa, Allah ka ba mu sa'a. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi, mu kwana lafiya. So I wish us a very good night.